Shin asirin jiragen yaƙin Amurka wanda ba a ganin su a sararin samaniya na F-32 da F-35 ya tonu ne? Masu sauraro, China ta fito da wata sabuwar fasahar basirar ɗan adam ta AI wadda ke barazanar kakkaɓo waɗannan lafiyayyun jirage wanda aka ce mana ba a ganin su a sararin samaniya. A wani ɓangaren kuma, a nan gida Najeriya, kalaman shugaban Amurka Donald Trump sun jawo wani gagarumin haɗin kai tsakanin shugabannin Musulmai da kuma Kiristoci, inda suka rattaba hannu kan wata tabbatacciyar yarjejeniyar zaman lafiya a birnin Abuja. Waɗannan su ne manyan labarai guda biyu da suke ci gaba da ɗaukar hankalin duniya a yanzu. Amma kafin mu tsunduma cikin rahoton, za ku iya sauke wannan manhajar ta Subdata app wanda ta zo musamman domin warware muku matsalar tsadar data. A wannan manhaja za ku samu data tun daga 1 gig, 2 gig har zuwa 100 gig akan farashi mai rahusa. Sannan za ku iya sanya katin waya, airtime, biyan kuɗin kallon TV, TV subscription da kuma biyan kuɗin wutar lantarki wato electricity. Za ma ku iya cire katin kuɗaɗen ƙasa, NIN slip da ma BVN. Ku garzaya Play Store ku sauke wannan manhaja ta Subdata app ko kuma ku yi amfani da link ɗin da ke comment section. Bari mu shiga cikin rahoton kai tsaye. Masu sauraro, a yanzu wani babban ƙalubale ne ke fuskantar ɗaya daga cikin manyan jiragen yaƙi mafiya fasahar zamani a duniya waɗanda aka ce mana sam ba a ganin su a na'urar rada. Muna magana ne kan jiragen yaƙi ƙirar F-22 da kuma F-35. Amma wani abin lura a yanzu shine ba wai rada ba ce kawai hanyar gano jirgin yaƙi. Duk wani jirgin sama yana fitar da zafi. Kuma a yanzu ƙasar China tana ƙoƙarin yin amfani da fasahar basirar ɗan adam domin gano wannan zafin da ke fitowa. Gwamnatin Beijing na ikirarin cewa sabon tsarin ta zai iya rarrabewa tsakanin ainihin jirgin yaƙi da kuma sauran abubuwan da ake amfani da su domin yaudarar makamai masu linzami. Amma akwai wata irin matsala kaɗan. An gudanar da waɗannan gwaje-gwajen ne a cikin ɗakin bincike kawai, kuma jiragen da ake amfani da su a matsayin abin hari na kwaikwayo ne, ba wai na zahiri ba. Sai dai tambaya shine, menene ainihin abin da China take kira? Kuma wanne irin barazana wannan zai iya haifarwa ga jiragen yaƙin da ba a ganin su a sararin samaniya? Masu sauraro, an tsara waɗannan jirage ne da suke da fasahar stealth domin su iya ɓuya ya zama ba a ganin su a sararin samaniya. An kera fasalinsa ne domin rage gano shi a cikin rada, sannan kayayyakin da aka haɗa shi da su suna sa gano shi ya yi matuƙar wuya sosai. Sai dai akwai wani abu guda ɗaya da kowanne irin jirgin zamani ba zai iya ɓoyewa gaba ɗaya ba, wato zafi. A yanzu China na ƙoƙarin mai da wannan zafin ya zama ainihin inda za a riƙa kai hari. Masu bincike a China sun yi ikirarin cewa sun kirkiro wani tsari na basirar ɗan adam mai sauƙi wanda aka tsara shi domin ya gano jiragen sama ta hanyar irin zafin da suke fitarwa, wato infrared. Tunanin abu ne mai sauƙin fahimta. Makami mai linzami yana amfani da wata na'ura mai gane zafi wanda ake kira da infrared. Ita kuma fasahar zamani wato AI za ta gano inda asalin inda zafin ke fitowa. Wanda wannan zai iya zama wata babbar barazana ga jiragen Amurka masu fasahar stealth kamar F-22 da kuma F-35. An ƙera waɗannan jirage ne don su zama masu wuyar gani a rada, amma injinansu da kuma jikinsu suna ci gaba da fitar da zafi. Sai dai duk da haka, makamai masu bibiyar zafi suna fuskantar ƙalubale sosai. Jiragen yaƙi na iya harba wasu abubuwa masu zafi a sararin samaniya waɗanda za su yi aiki a matsayin maƙaryata domin rikitar da na'urar gano zafi da kuma makamai masu linzami. Sai dai masu binciken na China suna aiki domin inganta fasahar AI ta makaman ta yadda za ta iya bambancewa tsakanin ainihin jirgin da kuma waɗannan mayaudaran abubuwan. Domin gwada waɗannan tsari, rahotanni sun ce masu bincike sun yi amfani da hotunan infrared guda 3,245, waɗanda waɗannan bayanan sun haɗa da jiragen kwaikwayo da suke kama da F-22 da kuma F-35. Sannan sun haɗa da wani makami mai shawagi, wanda wani makami ne da baya buƙatar matuƙi da zai iya shawagi a wuri guda kafin ya kai hari. Masu binciken sun ce tsarinsu ya samu nasarar gano abubuwa da suka kai kashi 97.1 cikin 100 a yayin gwajin. A wani gwajin kuma sun bayar da rahoton samun kashi 90 cikin 100 na daidaito. Amma waɗannan alƙaluma suna buƙatar ƙarin bayani sosai, domin an gwada waɗannan gwaje-gwajen ne a cikin ɗakin bincike. Jiragen F-22 da F-35 da aka harba duka na kwaikwayo ne. Masu binciken ba su da tabbacin cewa tsarin zai iya gano ainihin jirgin F-22 ko kuma F-35 na gaskiya a fagen daga. Don haka wannan ba zai iya tabbatar da cewa gwamnatin Beijing ta harhaɗa makamai masu linzamin da za su iya kakkaɓo jiragen yaƙin Amurka waɗanda ba a ganin su a sararin samaniya ba.
An yi ƙoƙarin sanya fasahar AI kai tsaye a cikin na'urorin gano zafi ta makamai masu linzami, wanda babban burin masu binciken shine su rage girman fasahar AI ɗin ta yadda zai yiwu a sa su a cikin makamai masu linzami. Wanda wannan ci gaba ya zama yana da matuƙar muhimmanci ga gwamnatin Washington. Jiragen F-22 da jiragen F-35 su ne jigon ƙarfin yaƙin Amurka a fagen jirage waɗanda ba a ganin su a sararin samaniya. Amma rukunin jiragen F-35 sun sha fuskantar ƙalubale a daidai lokacin da suke gudanar da aiki, musamman a yaƙin da ya gabata na Iran. Jiragen sun kuma fuskanci matsaloli a lokutan aiki, ciki har da batun makalewar jirage akan titunan sauka da tashi na ɗan wani lokaci bayan samun matsaloli a inji. Matsalar gano jiragen ta ƙara ɗaukar hankali yayin rikicin da ke faruwa a yanzu da ƙasar Iran. Gwamnatin Tehran ta yi iƙirarin harbo wasu jiragen yaƙin Amurka wanda ba a ganin su a sararin samaniya, amma babu wata kafa mai zaman kanta da ta tabbatar da waɗannan ikirarin. Duba da waɗannan al'amura, binciken China ya ƙara wani ƙalubale akan rundunonin jiragen yaƙin Amurka. Kuma yanzu fafatawa tsakanin Washington da Beijing sai ƙara faɗaɗa take yi a hankula. A watannin baya-bayan nan, China ta yi ta nuna sabbin makamanta masu tafiya fiye da saurin sauti, wanda ya haɗa har da gwajin ƙirar farko ta jiragen ƙarni na shida da aka rawaito. Yanzu gasar ta wuce maganar ɓuya a sararin samaniya kawai. Batun ya karkata ne a yanzu wajen lalubo hanyoyin ganowa, tantancewa da kuma bin diddigin jiragen da aka ƙera domin su ɓata a sararin samaniya. A halin yanzu fasahar AI ɗin China tsari ne da ake ci gaba da yi masa gwaji a ɗakin bincike kawai, ba a san yadda zai aiki ba akan ainihin jiragen yaƙi na gaskiya. Yanzu kuma bari mu dawo cikin gida Najeriya, inda kalaman shugaban Amurka Donald Trump game da Kiristoci ya haifar da wani sabon sauyin tsarin addini a birnin Abuja. Shugabannin addinin Kiristoci da na Musulunci daga yankin Yammacin Afirka da sauran sassan duniya sun rattaba hannunsu kan wata yarjejeniya da aka yi wa laƙabi da zaman lafiyar al'umma a birnin Abuja. Ƙungiyar nan ta Muslim World League wata ƙungiyar Musulunci ce mai zaman kanta wacce cibiyar ta ke ƙasar Saudiya. Sannan wannan yarjejeniya an yi ta ne domin ƙaddamar da wani sabon kwamiti da zai inganta fahimtar juna tsakanin mabiya addini daban-daban a faɗin Najeriya, tare da ƙarfafa haƙuri da juna da kuma yaƙi da kalaman ƙiyayya. Ku ɗan saurari wannan. Ya kamata mu yi aiki kafa da kafa da juna domin ciyar da al'umma da jama'ar mu gaba, kuma kowa zai ci gaba da zama a cikin addininsa. Ba kira aka yi na cewa ka bar addininka ko wancan ya bar addininsa ba. A'a, kiran haɗin kai ne na aiki tare a cikin lumana bisa mutuntawa ta ɗan adam da bayar da gagarumin goyon baya wajen inganta rayuwar ƙasar mu da ma ta 'yan Najeriya baki ɗaya. Sai dai masu sauraro, mataimakin shugaban majalisar dattawan Najeriya Barau Jibrin shi ne ya wakilci shugaba Bola Ahmed Tinubu a wajen wannan taron. Hakan nan wasu gwamnonin jihohin Arewa guda uku sun halarci taron. Jibrin ya ce gwamnatin Najeriya ta ɗauki alhakin tabbatar da haɗin kai a ƙasar duk da bambance-bambancen da ke tsakanin al'umma. Hakan nan sakatare janar na ƙungiyar Muslim World League, wato Muhammad Al-Isa, ya bayyana cewa wannan rattaba hannu ya buɗe wani sabon shafi ne ta fuskar addinan ƙasar. Ba ma musanta cewa ra'ayoyin masu tsauraran ra'ayi sun cutar da kowa. Wannan lamari ya shafi kowa da kowa, ba wai wani ɓangare guda ɗaya ba. A wani ɓangaren kuma, shugaban gamayyar shugabannin addinin Kiristoci na Arewa ya nuna kyakkyawan fatan cewa za a daƙile kalaman da ke kawo rarrabuwar kawuna. Ga abin da ya ce: Mun yi imani kuma muna cike da kyakkyawan zaton cewa wannan mataki zai zama jagora, kuma zai taimaka wa shugabannin addini su kula da irin furcinsu, wato a daina miyagun kalamai, a daina kalaman ƙiyayya, a daina cin mutuncin wasu masu addini, sannan a daina kiran mutane kafirai ko kuma wulaƙanta masu wasu addini domin kawai mutum ya ɗaga kansa. Sannan mu sani cewa kowa yana da alhaki na kula da haƙƙin ɗan uwansa. Sai dai a lokacin taron ba a taɓo batun kalaman da Trump ya yi ko kaɗan ba. Amma taron ya zo ne watanni baya kaɗan da shugaban Amurka Donald Trump ya kira Najeriya da ƙasar da ta zubar da mutuncinta, inda ya yi barazanar ɗaukar matakin soja sakamakon yadda 'yan ta'addan Musulunci suke cin zarafin Kiristoci a cewarsa. Sai dai gwamnatin Najeriya ta musanta waɗannan zarge-zargen na Trump. Daga baya Abuja da Washington suka tattauna akan ƙalubalen tsaron da ke damun ƙasar. Sai dai kuma kalaman na Trump sun sa an fi mai da hankali akan rarrabuwar kawuna a fannin addini tun daga lokacin da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ke jagoranta da kuma wasu ƙungiyoyi suka dukufa akan tsarin tsaron Najeriya. Sai dai a cikin wannan yanayi ne shugaban na Amurka Donald Trump ya yaba wa takwaran nasa na Najeriya. Fadar shugaban ƙasar Najeriya ta fitar da wata wasiƙa da ke nuna jin daɗin Trump game da irin ƙoƙarin da ake yi a cikin watan Yuli.
Da wannan yarjejeniya ta zama wani ƙoƙari ne na musamman na Abuja domin ƙara daidaita dangantakarta da Washington. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.
Wannan device ɗin da kuke gani unlimited Airtel ne. Assalamu alaikum. So za mu yi unboxing ɗin Airtel. Masu cewa ba su da network ɗin MTN. So kun san mu ba za mu bar ku a baya ba. So Airtel gashi nan. Za ku ga duk fa abin fa iri ɗaya ne. Kun gani, kamar irin na MTN. Kun ga Airtel ɗin yadda yake. Ita ma ga ta nan. Wannan da kuke gani, wannan power bank ne wanda ko da baka da wuta, idan kai cajin sa, irin kaɗan kai wajen masu caji, zaka jona mata wuta kuma za ta kama kamar yadda kuke gani. Kun gani, already gashi ta kama, ta yi jar danja. So wannan shine yadda ake amfani da shi. So su ma dai ga dai kwalayen nan kai jama'a. So so gashi. So kun ga wannan shine outdoor abin da ake sakawa. Idan kai mounting ɗinsa a jikin bango, a waje ko a ina ka sa shi, network ɗinka zai zo, amma dai daɗinsa a waje. So kun gan shi yanda yake. So idan ka tashi za ka yi amfani da waɗannan abubuwan duk ga su nan, komai da komai fa an baka dan kawai ka samu ka yi me, kai connecting ɗin network ɗinka, ka samu network mai kyau. Ka gani inda za ka manna shi a jikin bango. Kun ga ga cable ɗin shi. So kuma ba a nan ake jona shi ba, a nan ake jona shi idan kana son wutanka direct, ko kuma kai amfani da shi ka caja power bank ɗinka. Gashi shi ma wannan wayar kwa da kuke gani, aikinta shine ka haɗa wannan da wannan. Misali, kawai idan kai haka, ka gani, ka jona shi, kuma wannan kawai sai ka ɗauke shi, kawai sai ka jona shi a nan gurin. So kana jonawa, yanzu network ɗinka ya haɗu. Unlimited ne kamar yadda muka faɗa, za ka samu unlimited a jikinsa for 30 days. So bayan 30 days kuma, idan subscription ɗinka ya ƙare na wannan unlimited ɗin, za ka yi subscribe. So wannan device ɗin da kuke gani unlimited Airtel ne. So ku subscribing yanzu, kan ku bari a baku labari. I will see you.